Jerin ƙasashen da Musulmai suke yin azumi mafi tsawo da kuma gajarta a duniya. A ranar Litinin ɗin nan ne aka kai azumi na farko na watan Ramadan mai alfarma. Ana yin watan azumin Ramadan ne daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana, kuma yana ɗaukar sa'o'i 12 zuwa 17, ya danganta da wane ɓangare mutum yake zaune a duniya. Yayin da Musulmai a ƙasashe da ke arewacin duniya za su yi azumi mai tsawo, ƙasashen da ke kudancin duniya za su yi sa'o'i 'yan kaɗan wajen yin azumi, cewar rahoton Al Jazeera. Ƙasashen da za su yi azumi mai tsawo akwai Greenland da za su yi sa'o'i 17 da mintuna 52, sai Iceland da za su yi sa'o'i 17 da mintuna 25, yayin da Finland za su yi sa'o'i 17 da mintuna 9. Sweden kuwa za su yi sa'o'i 16 da mintuna 47, inda Scotland za su yi sa'o'i 16 da mintuna 7. Ƙasashen da za su yi azumi mara tsawo sun haɗa da New Zealand da za su yi sa'o'i 12 da mintuna 42, sai Chile da za su yi azumi na sa'o'i 12 da mintuna 43, yayin da Australia za su yi azumi na sa'o'i 12 da mintuna 46. Uruguay kuwa azumi na sa'o'i 12 za su yi suma da mintuna 47, sai Cape Town da ke Afirka ta Kudu da za su yi sa'o'i 12 da mintuna 48. A wani labarin, Musulmai za su yi azumin Ramadan sau biyu a shekara ta 2030, kamar yadda wasu masana ilimin taurari suka yi hasashe. Masanan sun ce watan azumi zai shigo sau biyu a wannan shekara ta 2030. Na farko a watan Janairu, sannan kuma a ƙarshen watan Disamba nan ma azumi zai sake dawowa, duk a shekara guda. Wannan lamari dai ya taɓa faruwa a shekara ta 1997. Ku ci gaba da kasancewa da Jirwaye TV.